A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum ɗan uwana musulmi. Idan kana da Muwaɗɗa ta Imam Malik, idan ta Imam Suyuti ne, to ka diba shahi 22 akan buguna. Wannan ta gado ce, shekarar ta 56 yanzu. Akan babi na sallar Juma'a ya ruko ya yi wa hadisai guda biyu, amma ni kurun ɗaya zan karanta maka. Sura guda ɗaya, guda biyu, ɗaya zan kurun karanta maka don saboda in bayyana maka abin da ake nufi da fiqhu da kuma cewa lallai karatu in ba kai kai shi ba kai ɗaya, in dai ka iya larabcin, to gaskiya ba za ka fahimci addinin musulunci ba. Ubana ya karanta wannan littafi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Allah ji kanmu. حدثني يحيى عن مالك عن عمه أبي سهيل ابن مالك عن أبيه أنه قال: كنت أرى انفسة لأكيل ابن أبي طالب يوم الجمعة تطرح إلى جدار المسجد الغربي، فإذا غشيت أنفسة كلها ظل الجدار خرج عمر بن الخطاب وصلى جمعة. To akan ma'ana fiqhu sai ka san wane ne Yahya, wani Malik ne, wani amihi ne, Abi Suhail an faɗi sunan shi, da kuma sunan abi uban abi Suhail ɗin, inda suka zo, lokacin da suka mutu. Ya ce yana ganin ɗinfasa, sai ka san ɗinfasa, ka san girmanta, ka san yadda take tsawo da faɗi. Ta Aqilu ibn Abi Talib sai ka san lokacin da aka haife shi, ka san tarihinsa. Ranar Juma'a, wace Juma'a ce? Baka sani ba. Amma ka san wannan Juma'a tunda ok, bari mun ci gaba. Ta tsara ila jidaral masjidil garbi, tana a yamma da bangon masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana yamma. Gabas aka ce, kudu aka ce, ba a ci, arewa ba a garbi inda rana ke faɗuwa. To fa idza gashal an fasata kullaha dhillul jidari, a lokacin da inuwa gaba ɗayanta ta rufe ita wannan dardumar wadda ka san ɗan fasa, ka je ka diba haka yaya take, ba ta da girma. Zillu jidari kullaha gaba ɗayanta. To sai ka tunani, shin wai shi ina ya aje wannan dardumar tashi, abin sallar shi? Kaga kenan an baka kenan tunani. To da aka ce gashiya kullaha dhillul jidari, to kai nan an koya maka a makarantar ku yadda ake ganin inuwa daga safiya, ni na koya maka kaina. Akwai guda biyu, akwai ta itace, akwai ta bangonka. Ta itace ita ce za ka fara gani, bangon kuma sai kuma kamar 8, ya danganta ga damina ne ko kuma sanyi ne, sannan sai ka ganta. To idan ka ga ta bangon tana da tsawo ƙwarai da gaske, kafa nawa ce? To an ce gashiya ta rufe gaba ɗaya. Ka gani kenan akan kalamul Arab, na ce ku san yadda Balarabe ke magana. Ƙarami sai mada shi babba, babba ya mada shi ƙarami, kudu ya ce arewa ne, gashi nan dai duk ya rikita ka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ka bi aikinsa, babun da larabci. To wannan akan kalam Arab ana nufin sassafiya ne, don saboda ita inuwa a yamma tana raguwa, yadda idan ta ragu kaga an ce kullaha kuma ya faɗi, ya faɗi kenan. Kun gani ko rikicin larabci ko? Da aka ce kullaha, to ya yi takhasisi, ya gwada abin da ake nufi da sassafe kenan. Tunda in ba haka ne ba za a ce kullaha ba. Haraji Umar ibn Khattab wa sallar Juma'a, sai Umar ibn Khattab ya fito ya sallar Juma'a. To ashe kun gani kenan uwa daga wannan hadisi guda ɗaya, wanda ba wani hadisi wanda Ya zo ya kishi da wannan. Wannan ma watakila ya hima ba da bayani. To, ba a sallar Juma'a lokacin sallar azahar, ya rage gare ku. Wannan shine ma'ana fiqhu da fahimta, wadda fahimta ba ka yin ta a wajen wani malami, sai ka je ka yi karatu, ka zo gidanka ka zauna, abin da bai gaya maka ba kai ƙoƙari abin da ka ƙara shi don saboda ka fahimta. Assalamu alaikum.